Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 21 ga watan biyu shekara ta 1428 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 10 ga watan uku shekara ta 2007 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 108. Za mu tashi Kitabul Fadail, haka ne ko? Ƙarshen abin da muka karanta babu tahrimi safaril mar'ati wahdaha. Yau kuma za mu tashi Kitabul Fadail, sashi da yake magana dangane da abubuwa masu falala, falalar abu kaza da abu kaza da abu kaza, shi za mu kidaya a cikin wannan kitab. Na farko, babu fadli qira'atil Qur'an, babun da yake magana akan falalar karatun Alqur'ani. Idan mutum ya zanto mai karatun Alqur'ani, sawa'un yana ya karanta don ya haddace ko kuma yana karanta ko da bai haddace ba, menene falalarsa da aka yi masa tanadi na lada? Hadisi na 998, an karɓo daga Abu Umama radiyallahu anhu qal: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة. Manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce: iqra'ul Qur'an, ku rinka karanta Alqur'ani, fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah, domin Alqur'ani zai zo yana mai ceton ma'abotansa a ranar tashin kiyama. Akan cewa mutum ma'abocin Alqur'ani in ya zanto yana karanta shi a kowane yini, sawa'un ya haddace ko bai haddace ba. Sannan kuma faɗarsa da ya ce iqra'ul Qur'an yana iya ɗaukar ma'anar ku karanta shi gaba ɗaya, wato ka yi sauka bayan sauka, sauka bayan sauka. Yana iya ɗaukar ma'anar ku karanta sashin da kuka iya karantawa a cikinsa, ko da ko ba dukansa kake iya karantawa ba, amma wanda ka iya ɗin izu ɗaya ne, izu biyu ne, kana maimaita shi akai akai, to kai ɗin ka zama ma'abucin Alƙur'ani. Hadisi na 999, wancan hadisi ne gabata Muslim ne ya rawaito shi. Hadisi na 999: wa anin Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: يؤتى يوم القيامة بالقرآن وأهله الذين كانوا يعملون به في الدنيا، تقدمه سورة البقرة وآل عمران تحاجان عن صاحبهما. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Annawas ibn Sam'an, Allah shi kare yadda a gare shi. Yace na ji manzon Allah tsira da musu tabbata gare shi na cewa: yu'ta yawmal qiyama bil Qur'ani, ranar tashin kiyama za a zo da Alqur'ani, wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi, da ma'abotansa waɗanda suka kasance suna aiki da shi. Nan sai aka ƙara mana wani abu doriya akan karatu, wato karatun kaɗai baya tserar da bawa sai in ya haɗa da mai aiki. Shi yasa ce wa ahlihi, da ma'abotansa, allazina kanu ya'maluna bihi fi dunya, waɗanda suka kasance suna aiki da shi a rayuwarsu ta duniya. Taqaddumuhu suratul Baqara, Suratul Baqara tana jagorar Qur'anin gaba ɗayansa, wa Ali Imran, da kuma Ali Imran, su biyun sun wuce sauran surori na bin su a baya. Wato wannan na nuna cewa waɗannan surori Ubangiji Ta'ala zai fito da su da sifa da gangan jiki da za a gansu da ita a ranar tashin kiyama. Tuhajjani an sahibihima, suna ba da kariya ga ma'abocinsu. Suratul Baqara da Suratul Ali Imran za su zanto masu ba da kariya, masu lakkana hujja ga mai karanta su. Dan an maka tambayar wani abu sai su falalarsu sai ta sa ka tuno amsar da ya kamata ka bayar.
Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito shi. Hadisi cikon na 1000. Wa Uthman bin Affan radiyallahu anhu qala: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. An karɓo daga Usman dan Affan, Allah shi kare da a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: khairukum, mafi alherin ku, man ta'allama alqur'ana wa 'allama, wanda ya koyi alqur'ani kuma ya koyar da shi. To wanda ya zanto haka a cikin ku shine mafificin mutane. Wato duk wanda yake son fifiko kenan sai ya lazanci alqur'ani mai girma, yana ƙoƙarin koye shi kuma yana ƙoƙarin koyar da mutane shi. Koyar alqur'ani kuma koyan abu biyu ne. Abu na farko attilawa, karatu. Abu na biyu ta'allumul ma'ani, koyan sanin ma'anonin, ƙoƙarin sanin ma'anonin. Waɗannan ababen guda biyu su ne manyan al'amura dangane da koyan alkur'ani. Mutum ya iya tilawarsa sannan kuma ya san ma'anarsa. Dan shi ne aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo ya yi, ya koyar da mutane lafazan sa iya karantawa sannan ya sanar da su ma'ana. Wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Mahallu shahid a cikin ayar da Allah ya ce yatlu alaihim ayati, kaga nan koyar da karatu kenan. Sai kuma a gaba sai ce wa yu'allimuhumul kitaba, bayan ya ce wa yuzakkihim sai ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. Kaga a nan gurin koyar da ma'anar kenan. Dan idan baka fassara shi da koyar da ma'ana ba ya zo maimai kenan. Yatlu yadullu ala tilawa bi ma'anar qira'a, sannan kuma yu'allimuhum wannan yana da alaka da mai sanin ma'ana. Yatlu yana da alaka da koyon karatu, yu'allimuhum yana da alaka da mai sanin ma'ana. Shi yasa wajen attilawa sai kawai aka ce yatlu alaihim ayati, amma wajen sanin ma'ana sai aka hada da hadisi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana koyar da su Qur'ani da kuma alhikima, ita ce sunna. Saboda ba ka iya sanin ma'anar ayoyin Alqur'ani sai ka bi ta kan hadisan manzon Allah. Amma tilawa ko da baka kan hadisi ba za ka iya koyan tilawa. Ga wani mutum ya iya rera Qur'ani ko da bai san komai na hadisi ba, amma babu yadda za a yi ka san ma'ana sai ka san hadisi. Shi yasa dan tilawa ba kawo alhikima ba, amma wajen at-ta'lim sai aka kawo mai alhikima. Dan ka hada su tagwaye ne guda biyu, Qur'ani da hadisi. Laqad utitul Qur'ana wa mithluhu ma'a. Wannan hadisi na Usman dan Affan wanda yake nuna fifikon wanda ya karanta Alqur'ani kuma ya koyar da shi, shine abin da muka yi izina lokacin da aka gina masallacin Usman bin Affan da makaranta, ana tunanin wani suna za a sa. A sa suna kaza, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza. Da ya tafa'uli shine kyakkyawan fata da wannan hadisi. Dan saboda Usman dan Affan shine marwayacin wannan hadisi. Lazim ba ta faɗa kowa wanda a duniya yau shekara 10 kaga sai yanzu munasaba ta kama. Haka shi zo shine hadisi cikon na 100. Za dubu ne ke dubu. Shine hadisin Usman dan Affan, tunda shine marwayacin hadisin. To sai muka sanya wa cibiyar suna Usman bin Affan dan kyakkyawan fatan wannan hadisi ya gaskata a kanmu. Mu karanci Alqur'ani, mu karantar da shi, ko mu zanto mafifitan al'umma. Kaga da mutum ya ga dama sai sa makarantar sunan babansa ko sunan kakansa. Game da waɗansu suke ko sunan wani katon shehi. Game da waɗansu suke, amma kaga sai ka sa abin da yake kayan kyakkyawan fata, kayan hasashe, ka hararo wani alkhairi daga cikin taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan bugu na biyu, a wannan lokacin Shi'a tana tashe a Kano, kuma daga cikin wanda Shi'a suka fi zagi akwai Usman dan Affan. Muka ce a sa masallacin sunan Usman bin Affan, sai ta jin sunan kullum dan abu ya gaskata a kansu da Allah ce li yagiza bihimul kuffar. Wannan hadisi rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito shi. Da haka da yayan uwa, babu wani alheri a duniya illa ka koyi Qur'ani ka karanta da shi. Duk abin da yake ba wannan ba, kasa da wannan yake. Hadisi cikon da 1001, wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alladhi yaqra'u al-Qur'an wa huwa mahirun bihi ma'a safarati al-kiram al-barara والذي يقرأ القرآن ويتتأتأ فيه وهو عليه شاق له أجران. متفق عليه. Hadisi na 1001 an karɓo daga Ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Ummu na Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa mahirun bihi, wanda yake karanta al-Qur'ani yana mai gwanancewa wajen karatunsa, mahirun bihi yani mujidun li tilawatihi wa qira'atihi, ya iya karatunsa, yana fitar da kowane harafi daga mafitarsa, yana baiwa kowane harafi sifa da ta dace da shi, yana yin wakafi inda ya dace a yi wakafi, yakan tashi daga inda ya dace a tashi don cikon ma'ana. Duk wanda yake wannan shine almahir bil Qur'an. Falalar wannan shine ma'a safaratul kiramil barara, yana da mala'iku masu girma masu da'a, yana tare da mala'iku masu girma masu da'a, yana tare da su. Ma'ana su ne mazaratan gidansa duk lokacin da yake karatun Alqur'ani ko mahallin da yake karatun Alqur'ani, ko su ne ma'abutan ranar tashin kiyama za su yi masa jagora zuwa gidan aljanna. Wallazi yaqra'u alqur'ana wa yatata'atu fihi, wanda ko yake karanta alqur'ani yana gwangaba gwan baya a cikin sa, ko yana ina a cikin sa, ma'ana harshen sa bai gwanance da karatun ba, ya faɗi ya tashi wajen karatun, wa huwa alaihi shaqqun, alqur'ani ya zama mai wahala a kansa, lahu ajran, shi wannan yana da lada biyu, za a ba shi ladan tilawa kuma za a ba shi ladan wannan wahalar da yake sha. Kaga babu tabewa cikin karatunsa. A ba shi ladan tilawar gashi yayi kowane harafi lada 10, sannan a ba shi wata lada ta musamman ta yadda alqur'ani ke wahalar da shi. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Hadisi na 1002, wa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن مثل الأترجة ريحها طيب وطعمها طيب، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو، ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر، ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. متفق عليه. Wani hadisi an karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari, Abdullah bin Qais, Allah shi kare da gare shi. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce masal mu'min alladhi yaqra'u al-Qur'ana mithlu masal al-utrujja, misalin mu'minin da yake karanta al-Qur'ani kamar misalin utrujja, wani dan itace ne. Na sa an kai ni kasuwa a Madina da in ga utrujja, kuma na saya na ci, ba ma ban san sunan shi ba da Hausa, tunda ban taɓa ganin shi ba nan ba. A ko wanda ya san sunan shi da Hausa kuma sai ya faɗa mu. Amma ni dai ban sani ba, amma ɗan itace ne a kewaye haka. Eh, ba ji ba.
Kuma cin sa ake. Kuma cin sa ake.
Sun sa ake. Gashi manzo Allah zai faɗa kamar uturujja ne, rihuha tayyibun wa ta'amuha tayyib, wato ɗanɗanansa yana da daɗi, sannan kuma ƙanshinsa ma yana da daɗi.
Na'am.
Gashi da ƙamshi, gashi kuma da ɗanɗano, kuma haka yake filan idan ka ci haka yake.
Ba a ce zaƙi ba ko?
Babu sunan shi a Hausa, amma da Turanci shine mai strawberry. To kun ji strawberry kenan. Wani ya leƙa kamus kenan ya gano. Ban san shi ba da Hausa gaskiya, ba mu da shi a nan. Shi sa ni ban taɓa ganin shi ba sai a can.
Ba zaƙi kuma.
Ba zaki.
An ce ɗayyibun, ai an ce daɗi kawai. Shine na ce ba zaƙi.
Yaqra'u al-Qur'an kamathali ar-rayhana, misalin munafikin da yake karatun alqur'ani kamar misalin itacen raihan ne, dan itacen raihan. Rihuha tayyibun wa ta'amuha mur, kanshinta na da daɗi amma ɗanɗananta kuma ɗaci. Wa matsalul munafiqin alladhi la yaqra'u al-Qur'an, misalin munafikin da baya karatun alqur'ani ka matsalil Hanzala, kamar misalin Hanzala ne, guna. La riha laha, ba ta da kamshi, wa ta'amuha murrun, sannan kuma ɗanɗananta ɗaci. Kai kun san guna, muttafaqun alayhi. Turarren haka za a kai shi kore da zane a bayansa, yawanci yara suna bal da shi ko ƙwallo da shi a kauye. Muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Dacin sa ya kai matuƙa. To wannan misali dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Kaga dai mummuni mutum biyu ne, ko mai karatun alqur'ani ko wanda baya karatun alqur'ani. Mummunin da yake mai karatun alqur'ani to shine aka kwatanta shi da al'uturja, wato imanin kansa ɗanɗano ne, sannan kuma ga karatun qur'ani shi kuma shine shaken nasa. An gane ko? Yana kanshi kenan. Saboda haka mala'iku suke zuwa inda ake yawan karatun alqur'ani. Ina fata an fahimta. Kuma da nasin hadisi manzo Allah ya nuna haka. Majtama qawmun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika. Kaga haffatuhum al-malaika, malaiku za su zo su yi musu da'ira saboda kamshi wurin yake. Kamshi ne ma'anawi, ba kamshi ne irin na turare da zaka sa ba. Misalin mummunin da baya karatun Qur'ani kuma kamar dan dabino, ga zaki idan ka tauna amma kuma ba wani kamshi da dan dabino ke da shi. To kaga bayan za a yi abin da yake ɗanɗanonsa kamshi kuma cinsa kuma da daɗi ya yi daidai da abin da yake kawai cinsa akwai zaki amma kuma wajen ɗanɗan wajen shakensa kuma baya da kamshi. Kun gane ai? Shi ko munafiki iri biyu ne. Munafiki mai karatun alqur'ani, ga shi abin da yake na karatun alqur'ani, kowa duk wanda yake mummuni idan ya ji sautin qur'ani zai ji daɗi, zai ja hankalinsa. To amma kuma gashi mai yi munafiki ne, shine ta'amuha mur. Munafikin da baya karatun alqur'ani kuma ya zama kamar Hanzala wanda ba alkhairi ta gare shi ta kowane ɓangare kenan. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. To za a samu mummuni da baya karatun qur'ani?
Sai wata-wata.
Ai abin da manzo Allah ya faɗa, me ya ce manzo Allah? Cewa masalul mu'min alladhi la yaqra'u al-Qur'an, misalin mu'minin da baya karatun Qur'ani.
Kamar masu yin shekara-shekara.
Za a samu, amma ina so in san ta wace hanya za a samu. Mun yadda za a samu tunda manzo Allah kan ya faɗa lalle za a yi samun mu'minin da baya karatun Qur'ani.
Assalamu alaikum.
Wannan kamar masu yin shekara-shekara.
Malam, ina da wani aboki wanda shi ya kasance gaskiya duk wani ma abu da ya shafi addini baya yin sa, sai dai in sallah ce ta kama dole muna tare da shi zai kasance.
To ai wannan ba za mu iya tabbatarwa ba mummuni ne.
Wannan musulmi ne.
Sallar
Ya kake gaggawa?
yakan yi sallar in lokacin ta yi, amma ba zai yi ta a lokacin ta ba. Amma kuma karatun Qur'ani sai dai in a sallar ne zai yi, in ba jam'i zai ba, amma in dai ba haka ba.
Yanzu mu kawai so muke musan ansa, kar ka ba mu labarin abokinka. Allah shirye shi, ya sa ya gane. Ko ba ka ba, amma mun so muke mu sani. Manzo Allah ne ya ce akwai mu'minin da baya karatun Qur'ani. Kawai so nake mu gane shin zai yi wa ga mu'mini baya karatun Qur'ani? Yadda za mu yi mu gane ansar ita ce, karatun Alqur'ani iri biyu ne. Akwai karatu na tilas na wajibi, akwai karatu kuma na neman falala. Karatu na wajibi dole mutum ya karanta Alqur'ani a cikin sallah, sawa'un sallar farilla ko ta nafila. Karatu na neman falala shine wanda mutum zai ame a wajen sallah. To don saboda haka a nan gurin karatu na waje na neman falala shi hadisin ke magana a kai. Ina fatan kun fahimta. Karatu na waje na neman falala, amma a ce gaba ɗaya baya karatun Qur'ani ne, to zai zama baya sallah ke. Ina fatan kun fahimta. Ba zai yi a ce ga mummuni ba kuma ya zanto baya karatun Alqur'ani gaba ɗaya, sai dai in ana abin da hadisi yake nufi yana nufin karatu na me? Na mustahabi. Karatu na neman falala shine baya yi, amma karatu na wajibi zai yi, shine karatu cikin sallah ko duk abin da zai shiga cikin wannan ma'anar ta wajibi. Ina fatan kun fahimta. Hadisi na 1003, wa na Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Umar dan Khattab.
Allah shi kare da a gare shi ya ce manzon Allah da mutum Allah tabbata gare shi ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharina. Allah yana ɗaukaka waɗansu mutane da wannan littafi, yana kuma yin ƙasa da wasu mutane a sanadiyyar wannan littafi. Wato a saboda alqur'ani sai Allah ya ɗaukaka wani wanda da ba madaukakin ba ne ba. A saboda alqur'ani kuma sai Allah ya ɗaukakar da wani wanda da a ganin ido kamar maɗaukaki ne. Wato alqur'ani yana ba mutane ɗaukaka ta duniya da ta lahira. Kamar wato idan mutum ya yi imani da shi, ya yi riko da shi, ya iya karatunsa, yana aiki da shi gwargwadon hali. Sannan kuma rashin iya karatunsa na kaskantar da mutum ya zama kuma baya da wata kima, baya da wata daraja. Ina fata fahimta. Umar dan Khattab ya tuno wannan hadisi lokacin da ya tashi daga Madina zai je Makka. Sai gwamnansa na Makka shi kuma ya fito, sai suka ci karo a wani gari da ake kira Usfan. Sai Umar dan Khattab ya tambaye shi, to wa ka baro a Makka? Kuma ni gashi zan zo wajen ka kuma ka fito. Sai ce na bar musu wani mutum mai suna Abdullahi, shi na halifantar. Sai ce waye kuma Abdullahi? Sai ce maulamin mawali, wani yantaccen bawa cikin yantattun bayi na mutan Makka. Sai Umar ke cewa kuma ka rasa wanda zaka samu su sai yantaccen bawa? Sai ce innahu hafizun li kitabillah wa alimun bil fara'id. Mahaddacin Qur'ani ne, sannan kuma yana da ilimi a babin rabon gado. Da haka sai na halifantar da shi ya riƙe maka kafin in dawo. Sai Umar dan Khattab ya ce lalle manzo Allah yayi gaskiya, dama na jana cewa inna Allah yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Kar ku manta a wancan lokaci idan sun ce mutum masanin Qur'ani ne, hafizin Qur'ani, ba sa nufin kawai wanda yake ya haddace bai san ma'ana ba. Dan su suna tafiya ne karatu da sanin ma'ana a haɗe da juna. Haka karatun sahabbai yake, haka na tabi'ai yake da tabi'u tabi'ina. Da lokaci ne ya tsawo daga lokacin annabta shine sai aka samu mutane na iya koyan Qur'ani amma ba tare da sun lura da ma'anarsa ba. To wannan ko ba karamar hasara ba ce ba. Rashin sanin ma'ana hasara ce, dan ba ka jin ma ɗanɗanon Qur'ani sai in ka san ma'anarsa. Ko da wani ke karantawa in dai ka san ma'anarsa za ka ji ɗanɗanonsa, ballantana kuma kai idan kai kake karantawa. Da haka da yayan uwa ba karamar riba ba ce ba a rayuwa ya kasance ka san Alkur'ani ko ka haddace shi ko ka haddace wani kaso a cikinsa. Sannan ba karamar riba ba ce ba ka sa ɗanka ya haddace Alkur'ani ko ya haddace wani kaso na cikinsa. Sannan kar ka manta lokacin da kake koyan Qur'ani ko ɗanka zai koya ya zanto cewa lalle ana koyan karatun tare da sanin ma'ana. Za a iya karatun a gwanin wajen kira'a, sannan kuma za a iya ma'anarsa, za a fahimci mai Qur'ani ke cewa. Don wannan shine ribar karatu. Tunda a cikin karatu dole ana buƙatar tadabbur. A tadabbur kuma shine gudanar da tunaninka akan lafazan da bakinka ke furtawa. Tunaninka ya kai ya kawo menene ma'anarsu. To kaga in baka san ma'anar ba ya zaka iya tadabburi? Allah kuwa ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Dan mutane su lura da ayoyinsa. Lura da ayoyi ko sai an san ma'ana. In ba a san ma'ana ba wanda zai lura da ayoyin da suke cewa. Me suka sa mutum, me suka hana shi. Kuma inda zaka san wannan shine ko yaya idan kana jin larabci ko kuma ya kowane irin sani kaiwa alqur'ani, ko wace irin fahimta kai masa, ko mun kololuwar fahimta, idan ka sa kanka zaka yi tadabburi, ka yi karatun alqur'ani na rabin awa, kai ka karanta shafi biyu kadai ko uku, wallahi sai ka samu waɗansu ma'anoni sun bayyana a gare ka na wata aya wanda da baka taɓa tsaya ka lura da su ba. Kaga wani abu ya fito maka fili sama da yadda yake a da sakamakon tadabburi. To tadabburi ko ba zai yi ba sai an san ma'ana. Hadisi na 1004 wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل وآناء النهار. متفق عليه. والآناء الساعات. An karɓo daga Abdullahi bin Umar, Allah shi kare yarda a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la hasada illa fi ithnatayn. Ba a burin samun abu irin nawa ne sai cikin abu guda biyu.
Wato bai halatta ba ka ce ya Allah ba ni irin abin da wane ke da shi, sai in ɗaya ne daga cikin al'amura guda biyu. Domin lafazin alhasad a nan wurin ba wai alhasad bi ma'ana tamanni zawali ni'matil ghairi ba ne. Hakikanin hasara shine tamanni zawali ni'matil ghairi, fatan Allah ya sa ni'imar wani ta kau, ta gushe, ta bar shi. To wannan ai mummunan abu ne. Wannan yana daga cikin kaba'ir zunub. Ba shi halatta ka yi mummunan fatan Allah sa abin da wani ke da shi ya bar shi, kuɗi da yake da shi ko wadata ko wani mukami da yake da shi, kai fatan ya rasa kawai dan kai kana jin haushin me yasa ya samu. Ina fata mun fahimta. Wannan bai halatta ba. To amma abin da ake nufi da alhasad a nan gurin shine al-ghibta. Al-ghibta shine an taghbita insanan fima atahu Allah. Kai fatan ina ma ka samu irin abin da wani ya samu. To shi kanshi wannan fatan Allah bani irin abin da ka baiwa wani ba shi halatta sai cikin al'amura biyu. Kun gane ba? Na farko, rajulun atahu Allahu Qur'an, mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, wa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar, yana tsaye da alqur'anin na wajen aiki da shi da karanta shi ciki da wajen sallah a lokutan yini da lokutan dare. Shine ana al-layli wa ana an-nahar, lokutan dare da lokacin yini. Wannan ya halatta ka ce ya Ubangiji ka bani sani na alqur'ani, ilimin alqur'ani irin na wani dan in yi aiki irin na wani. Kar ka nemi ilimin kaɗai sai garwaye da mai aiki. Dan haka ba a ce barjulan atahu Allah alqur'an kawai akai shiru, a'a, fa huwa yaqumu bihi ana al-layl wa ana an-nahar, ga qur'anin kuma yana aiki da shi. To wannan sai kai fatan Allah ka bani sanin alqur'ani irin na wani in yi aiki irin na wani. Na biyu, wa rajulun atahu Allahu malan, da wanda Allah ya bashi dukiya, fa huwa yunfiquhu ana al-layl wa ana an-nahar, shi ma yana ciyar da dukiyar nan tashi wajen ayyukan alkhairi a lokutan dare da lokutan yini. Abun nufi, idan buƙata cikin dare ta zo baya cewa sai gari ya waye, idan buƙata da rana ta zo baya cewa sai dare yayi. Duk lokacin da buƙatar da a ciyar ta zo to zai ciyar. Da wuya a samu wani lokaci da baya ciyarwa, ko dai da daddare ko da rana, ko ya bai wa miskini abincin safe ko ya bashi abincin dare, ko ya taimako da rana ko ya taimako da daddare. To shi ma ya halatta ka ce ya Ubangiji ka bani dukiya irin ta wane, ni ma in yi aikin alheri irin na wane. To wannan ne kaɗai za ka yi gibba, amma banda wannan ba ka cewa kuma wanda Allah ya bashi mulki kai ma ka samu mulki irin nashi. Ko da ba shi ya yi adalci, manzo Allah dai bai ce ba ne ba. Ko da mai mulkin ya yi adalci, balantana ya yi rashin adalci. Ya Allah yadda ka baiwa wani gwamna, ni ma ka bani gwamna. Ya Allah yadda ka baiwa wani sarauta, ni ma ka bani sarauta. Ya Allah yadda ka baiwa wani kaza, ni ma ka bani kaza. Sai waɗannan ababen guda biyu kawai ya halatta kai gibba. Ko muhimmi ne, muhimmi wanda shine yafi komai muhimmanci, wato ba wai kawai ka ce ya Allah ba ni ilimi irin na wani ba, a'a, tare da aiki. Ya Allah ba ni dukiya irin ta wani ba, ba wannan kaɗai ba, a'a, tare da aiki irin na wani. To kaga kenan tun asali idan mai dukiyar garin ku, mai dukiyar unguwar ku da ya ma kwarjini kake ganin ka samu dukiya irin ta shi baya aiki da ita, dama ba a ce ka roƙi irin wannan ba. Aikin alkhairi da dukiyar. Idan hafizin garin ku, hafizin unguwar ku, masanin qur'anin garin ku, shi da baya aiki da shi, to dama ba a ce ka roƙi ma irin wannan ba kwata kwata. Sai dai mai shi wanda yake aiki da shi. Hadisi na 1005, wa an al-Bara ibn Azib radiyallahu anhuma qal kana rajulun yaqra'u surat al-kahf wa 'indahu farasun marbutun bi shatanayn فتغشته سحابة فجعلت تدنو وجعل فرسه ينفر منها، فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فذكر ذلك له فقال: تلك السكينة تنزلت للقرآن. متفق عليه. حديث البراء ابن عازب الله قال da gare shi ya ce kana rajulun yaqra'u suratul kahf, wani mutum ya kasance yana karanta suratul kahf, wa indahu farasun marbutun, yana da doki wanda yake an daure shi bi shatanain da igiyoyi biyu, Gashatu sahabatu, sai kawai girgije ya zo yana lulluɓe wannan wato ainihin mutumin ko kuma dokin. Kun gane? Fa ja'ala tadnu, girgijen na karewa kasa kasa inda dokin yake, wa ja'ala farasuhu yanfir, shi kuma dokin yana ƙoƙarin zabura yana zallo dan ya gudu, dan ya ga girgije na yau kasa kasa, kaga zai tsorata. Falamma asbaha, yayin da wannan bawan Allah ya waye gari, atan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai je wajen annabi sallallahu alaihi wa tabbata gare shi, fa zakara zalika la, ya ambata wa annabi wannan abu, fa qala, sai annabi ce tilka sakinatu tanazzalat lil qur'an, wannan natsuwa ce ta sauka domin alqur'ani, natsuwa ce da take sauka domin karatun alqur'ani ne. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da Ahlus sunna suke kafa hujja da shi kan abin da ake kira subutu karamatul awliya, tabbatuwar karamar waliyan Allah. In kaga wannan ai karama ce, mutum yana karanta suratul Kahfi da girgije yana yau kasa kasa zai lallabe dokinsa. Kai yanzu sun ka karanta suratul Kahfi kaga girgije, wannan karama ce. Dama a mizanin a wurin Ahlus sunna wal jama'a, na farko sun yadda akwai waliyai, na biyu kuma sun yadda waliyai suna da karama. Inda bambanci yake tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a, su Ahlus sunna sukan ɗauka walitaka abu biyu ke tabbatar da ita kamar da Qur'ani ya ce, al-iman wa taqwa. Imani da taqwa a nan gurin shine ke tabbatarwa da mutum wilaya. Idan mutum ya fi ka nauyin imani da nauyin takawa, to walitakarsa ta fi taka kenan. Wanda yake imaninsa na ƙasa ne, takawarsa ta ƙasa ce, to walitakarsa irin mai tsitsiya ce kenan, irin ƙanƙanuwa. Da haka akwai irin mai tsitsiyar walitaka, akwai ta tsaka-tsakiya, akwai kuma makwarar walitaka. Da haka da wannan ma'anar annabawa kansu waliyan Allah ne. In muka ɗauki wannan ma'anar ta imani da takawa, dan annabawa sun fi kowa takawa, sun fi kowa imani. Dan haka wannan shine ke tabbatar da walitaka. Duk wanda aka samu yana takawa yana da imani, to ya zama waliyin Allah. Mazaunin birni ne ko mazaunin ƙauye ne, sannan kuma mace ce ko namiji ne, sannan a zamanin da ne ko a zamanin yanzu ko kuma wani lokaci da zai zo nan gaba. Tunda Allah ce ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. To kaga a nan gurin su kuma yan bid'a sai su ware waɗansu mutane su ce su kaɗai ne waliyai, sauran mutane sun zama mabiyan waliyai. To kaga inda rikicin yake, su ƙyale walitaka, duk wani bawan Allah mai imani da takawa ya samu nasibinsa a cikinta, to shikenan. Amma taskance walitaka a wani suto ɗan ƙarami a sa waɗansu a ciki su kaɗai ne waliyai, sauran suna wajen rana na dukansu. To shine Ahlus sunna wasu yadda ba. Sannan wajen abin da ake kira karama ta waliyai, Ahlus sunna sun yarda da karamar waliyai. Bambanci tsakanin yan bid'a da Ahlus sunna shine su Ahlus sunna suna da aqidar ba sharadi ba ne ba dan kana da waliyi sai ka samu karama, ka iya samu ka iya rasawa. Samun ka karama wani abu ne da Allah ya so karrama ka da shi, rashin ta kuma baya nuna Allah baya son ka. Sannan wanda ya fi yawan karama baya nuna fifikonsa akan mai karama da bata kai tasa yawa ba. A'a, wanda ya fi takawar nan shi ya fi dai girman walitaka, ko da karamarsa ta zanto kaɗan. Wanda ya fi imani da takawa shi ya fi girman walitaka, ko da karamarsa ta zanto ba ta da yawa. Ashe yawan karama ba shi ke nuna bunƙasar wali ba, a'a, bunƙasar imani da takawa ke nuna bunƙasar walitaka. Ina fata mun fahimta. Wannan ta sa waɗanda suka samu karamomi cikin tabi'ai suka fi waɗanda suka samu cikin sahabbai yawa, tare cewa sahabbai sun fi tabi'ai girman imani da takawa. Kuma karamomi da aka samu a bayan cikin tabi'u tabi'ina sun fi na cikin tabi'ai kuma yawa. To amma kuma tare cewa tabi'ai kuma sun fi tabi'u tabi'ina falala da daraja da tsoron Allah da takawa. Ina fata mun fahimta. Sannan kuma Ahlus sunna sukan ɗauka ita karama takan faru ba tare da waliyi ma ya san za ta faru ba. Da haka wali baya takara da karama, baya cewa yana daga cikin karama ta ka kawo buzu zan hauka hau mu je Makka.
Duk wanda ya ce ga buzu ka hau zan kai ka Makka, kuma aka hau kuka je Makka, ka ganka a Arfa ko kun zagaye Ka'aba kun dawo gida, wallahi tallahi mai tsafi ne, ba wali ba ne ba. Na rantsi da Allah tsafi yake, ba a takara da ita. Ina fata mun fahimta. Amma su kuma yan bid'a suna ganin ana takara da ita. Da haka duk lokacin da mutum ya ce maka zan yi maka wani abu, ya yi maka wani abin da ya keta al'ada, to kai wannan kare ruɗe ka ɗauka wali ne ko ba wali ba ne ba, kalli maganganunsa da ayyukansa. Idan maganganunsa da ayyukansa na imani ne, na musulunci ne, na takawa ne, na tsoron Allah ne, na gaskiya da riƙon amana da cika alkawari, to ya iya zama wannan abin karama ce. Idan maganganunsa akwai ƙarancin tsoron Allah, akwai ƙarancin takawa, akwai ƙarancin tsaye da sallah, akwai yin sallah ba alwala, akwai yin sallah da janaba a jika, to wannan mutum matsafi ne. Yanzu ake zama musulmi ma ba wai ya zama wani abu daban. Ya zai ma ya zama musulmi ake fama ya jaddada imani ya shiga musulunci yanzu sabo.
Allah saka da alheri.
To wannan shine abin da mutane ba sa bambanta su da sun ga wani abu mai wanda ya saba ma al'ada sai a ɗauka wannan abin ya zama mai, ya zama karama. Da wani ya ce rantsa idan ka, rantsa idan ka, ya haka ya mika hannu baya, ya haka ya kawo maka inabi ya ce daga Madina ne, sai ka ce wali ne. Wannan kuma tsafi ne. Ko ya haka ya mika hannu baya, ya haka sai ya kawo maka bagaruwar Maka, wannan duk tsafi ne. Ko ce rantsa idan ka buɗe sai ka ga kun je kuna dawafi, za ka ga Ka'aba ce ga ta kuna dawafi. Duk wannan tsafi ne, aljanu ne suke kai su. Aljan zai iya kai mutum. Ibn Taymiyya ya ce to inda suka yi musu abin nan barna ba su sani ba, sun sa sun rushe sunnonin annabi da dama. Na farko ba a je an tsaya da su miƙati ba, sun yi wanka, sun yi tsarki, sun sanya ihrami ko ba da aljan ya ɗauke ka daga Kano bai zarce ba ko ina sai Ka'aba. Manzo Allah kuma ya ce a tsaya a miƙati a kulla niyya. Kaga shi aljan bai tsaya da kai ba, dan shi gaggawa yake je. Allah, Ibn Taymiyya ya gama da su wallahi. Hakika makance zai iya kai mutum, aljan zai iya ɗaukar mutum ya kai shi makance kiri da mu, zai iya kai mutum. Zai iya yiwa a waye gari da kai ranar Arfa kana Kano, amma kuma a yi tsayawan Arfa da kai, ya ce zai kai ka a yi tsayawan Arfa. Ya je ga ka Arfa kana ganin kowa, ku gama labbaika labbaika, jama'a suna tafiya Muzdalifa, kai kuma ka dawo, kaga baka da haji. To amma sai mutane su ɗauka wannan ma wai duk karama ce. Kuma su aljanu galibi sukan yi yarjejeniya ne da mutumin da za su yi wa haka, ko dai ya bar sallah ɗaya daga cikin sallolinsa guda biyar, ko kuma ya rinka yin ta ba a kan lokacin ta ba. Su ce ka daina yin salloli a kan lokacin su, ka bari sai ka zo kwanciya da daddare ka tara su duka, kai asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i. Ko kuma su ce a cikin salloli guda biyar ɗin ka bar ɗaya tak, ko su ce a'a ka rinka yin sallar amma ban da tsarki, ba kai ba wankan janaba. Sai ko akwai aljanin da zai ce shi sharaɗin zuwa wajen ka shine sai in kana barin janaba a jika baka wanka. To da abin da kake so zai zo wajen ka, zai kawo maka arziki, zai maka menene, zai je ya sato ya kawo maka. Motar ka za ta taho da kaya na smuggling, a buɗe mata hanya ta wuce, yan kwastam ba za su gani ba har sai ta je inda za ka kai. Duk zai iya. Za ka iya zuwa ka tambayi wani kuɗi miliyan 1, miliyan 2, ya kasa maka musu, ya ɗauka ya baka. Duk a sakamakon aljan ya sa ka daina sallah ko ka daina wankan janaba ko ka daina tsarki. Ranar tashin kiyama Allah ya tara su aljanun da waɗancan. A tambayi aljanu me yasa suka ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagana ajalana allazi ajjalta lana. Sashin mu ya moru da sashi. Haka muka rayu har zuwa lokacin da ka riga ka kayyade mana. Allah ya ce annaru mathwaakum khalidina fiha. Wuta ita ce makomar ku gaba ɗaya, za ku dawwama a cikin ta. Irin wannan suna nan da yawa. Musamman yanzu kuma 'yan siyasa da masu tsafin nan suka sa su a gaba. Waɗansu suna yanka jakai, waɗansu suna yanka kaza, waɗansu suna yanka kaza ana binnewa. Kuma duk wajen neman duniya kaɗai mutum ya yi hasarar imaninsa gaba ɗaya. Duniya da idan ka samu baka da tabbas ɗin kaci ko baka ci ba. Yanzu ai baka samu duniyar ba, kwanciyar hankali. Ka iya samun kuɗi, amma baka san supermarket ɗin da ake sayar da kwanciyar hankali ba. Allah ya raba ka da kwanciyar hankali. Ka iya samun mulki, amma ka rasa kwanciyar hankali, ka rasa natsuwa. Kana firgice, baka zauna da matanka sun more ka ka more su ba, baka zauna da 'ya'yanka sun more ka ka more su ba. Makota an riga an yanke alaka tsakaninka da su saboda Na mulki da siyasa kullum ana bunka a gurguje, ana tutture mutane, ka an rasa inda ka bar da ko amarya za a kai ta gida, an hana ka baka magana da wanda kake so, wanda yake son yayi magana da kai kuma baya samun dama. Ina daɗi a cikin wannan? Sai wanda kawai kwakwalwarsa ta kife ba ta bashi sako daidai, shi ne zai fahimci wannan kamar daɗi ne, amma wahala ce. Yanzu kun ga nan gurin duk kuna sauraron hadisi, kowa hankalinsa a kwance. Yanzu duk inda a ce zaka tsaya kansila saura abin nan wata wata 2 a yi zaɓe, billahi ana da wuya. Wani yanzu Fatiha inda ba dan ya haddace ta ba da, wallahi in yanzu zai haddace sai dai ya ƙi sallah, ba ta haddace ba, saboda tashin hankali. Amma ya ci sa'a ya haddace tun yana yaro ƙarami, alhamdulillah rabbil alamin arrahmani arrahim, ya haddace a irin wannan tsarin, haka za a tafi kuma. Allah rufa mana asiri. Dan haka da yayan uwa, karama yadda take, wato abu ne Allah ke karrama bawa da shi ba tare da shi bawan ya sani ba, kuma baya takarar da shi cewa zan yi kaza, baya takarar da shi cewa zan yi kaza. Amma dabo da rufa'ido da masu sihiri suke, wannan baya cikin karama. Wannan tsafi ne ko dabo ne ko rufa'ido ne ko alaka da aljanu, isti'ana bil jinni kenan, neman taimakon aljanu don biyan waɗansu bukatu, mutum ya kawo wani khawariqul adat. Wani abin takaici shine za ka ga waɗansu ababen da ake lissafa a matsayin karamomin waliyai, wato hankali ma ba zai karɓe su ba, amma dukkan su Abdul Wahhab Sha'rani ya kawo su a cikin Tabaqatul Awliya. Sai abu kaza na daga cikin karama, yana daga cikin karamar wani wali ya fito wata rana ya yawa mutane huɗu ba tsirara, wai wannan karama ce. Ka ji dan girman Allah, mutum ya fito tsirara ya huɗu ba, wai kuma karama ce. Yana daga cikin karamar wani yayi kaza yayi kaza, an yi takara da wani wali, aka ce in ka isa ka shanye ruwan kududdufin nan, ya ce zai iya shanyewa. Ya kafa bakinsa a kududdufin, kuma can gurin ya buɗe abin nan ɗinsa tsirecinsa, daga baya kuma ruwan yana bi ta cikinsa ta bakinsa yana fita ta tsirecinsa har ruwan kududdufin ya kare, ce to kun ga na shanye. Kaga a nan gurin wannan kuma duk karama ce za a lissafa wannan. Wannan fa a cikin littattafan su wanda suka rubuta da hannunsu ya yan uwa. Ka je Tabaqatul Awliya na Sha'rani, duk waɗannan suna nan a cikin rubuce. Ya za a yi wannan ya zama addini? Ya za a yi wannan ya zama addini tsakanin ku da Allah? Addini shine Qur'ani, shine hadisin manzon Allah, shine ya annabi ya gudanar da rayuwarsa shi da sahabbai da tabi'a da tabi'ut tabi'ina. Wannan shine addini. Amma da tatsuniyoyi ne, zolayar mutane ne da wasa da su, ba gaske ba ne, ba za su taba zama addini ba.
Kuma malam, ko yanzu 'yan bori suna mai sarki ruwa, malam, sukan irin wannan.
Hadisi na 1006. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man qara'a harfan min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqul alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya karanta harafi ɗaya cikin littafin Allah, idan an ce harafi ana nufin baki ɗaya cikin bakake na Alqur'ani, mutum ya karanta shi falahu hasana, to yana da kyakkyawan lada har guda 10. Wal hasanatu bi ashri, yana da kyakkyawan lada guda ɗaya. Wal hasanatu bi ashri amsalha, wanda kyakkyawan aiki guda ɗaya kuma za a ba shi lada 10. La aqulu alif lam mim harfun, manzo Allah ce ba na nufin alif lam mim harafi ɗaya ne, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alif harafi ne mai zaman kansa, haka lam, haka mim. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wato cikin qul a'udhu bi rabbil falaq da zaka ce qul kana da lada 20. A'udhu kaga harfa guda huɗu 40, ga kuma 20 din farko 60. Jifa kawai cikin qul a'udhu kana da lada 60. Ba abin da yafi alqur'ani irin wannan lada. Da haka alqur'ani shine mafificin zikiri. Hadisi na 1007. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baytil kharib. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih.
Karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran, wanda a cikin sa babu wani abu na alqur'ani, wanda a cikin sa ba komai na alqur'ani, kal baitil kharib, ya zama kamar rusasshen gida, kamar kango. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi wa qala hadithun hasanun sahih. Shaykh Nasir al-Albani ce allazi lam yahfaz shay'an min al-Qur'an, wal hadith takallamtu alayhi fil mishkat bima yaqtadi annahu da'ifun faraji. Wato a cikin Mishkat al-Masabih Mala Albani yayi magana akan hadisin wanda yake nuna cewa dai hadisi ne da'ifi shi wannan. Hadisi na 1008, wa na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, daga Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa. An annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga manzon Allah tana da mutum Allah tabbata gare shi. Qala, ya ce yuqalu li sahibi al-Qur'an, za a ce da ma'abucin al-Qur'ani, iqra wartaqi, ka karanta alqur'ani ka ƙara yin sama ta fuskar matsayi. Warattil, ka yi tartili wajen karatun qur'ani. Tartili shine karanta alqur'ani daki daki, dalla dalla, ba da gaggawa ba. Kama kunta turattilu fi dunya, kamar yadda ka kasance kana yi a rayuwarka ta duniya. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, ƙarshen matsayinka cikin aljanna shine ƙarshen ayar da ka iya karantawa. Rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito hadisi ne hasan sahih. Wato kenan gurgudan abin da ka karanta, gurgudan falalarka cikin aljanna. Shi yasa ko da a yaƙin Uhud, lokacin da sahabbai da yawa suka yi shahada, da aka zo binne su, larura ta sa ana binne mutum biyu, mutum uku a cikin rami ɗaya. Idan an kawo su za a sa su a cikin rami, sai manzon Allah ya ce ku nuna min wa ya fi kaso mai yawa na alkur'ani cikin su. Idan an nuna shi, sai manzon Allah ya sa shi inda yake bi makibla. Daga nan sai wa? Idan an nuna na biyu, sai a sa shi a bayansa. Daga nan sai wa? Nuna na uku, sai manzon Allah ya sa shi a ƙarshe. Wato ko da bayan sun mutu, falalar su ba ɗaya ba ce. Wanda ya fi yawan karatu ɗin, wato abin da ya karanta ya fi yawa, to shi ne ke da babban matsayi sama da wanda abin da ya karanta bai kai wannan yawa ba. Ashe mai hardar izu 4 baya daidai da mai hardar izu 3 ko 2, kamar yadda mai 5 baya daidai da mai 3 ko 4. Gwargwadon abin da ka iya karantawa, ka iya haddacewa, gwargwadon matsayin da za ka samu a cikin aljanna. Babul amri bi ta'ahudil Qur'an wa tahdhir an ta'ridihi lin nisyan. Babun da yake magana akan bibitar alqur'ani da jan kunne dangane da bijirar da alqur'ani wajen mantuwa. Ma'ana mutum ya zanto mai bibitar alqur'ani da yawan bita idan ya haddace wani abu, sannan da jan kunnensa kada ya bar alqur'ani har ya zama ya manta shi, ya haddace wani abu daga baya ya zo ya manta. Hadisi na 1009, wa abi Musa al-Ash'ari, wa abi Musa radiyallahu an عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Daga Abu Musa al-Ash'ari, Allah shi kare da gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'ahadu hadha al-Qur'an, ku rinka bibitar wannan alqur'ani, wato ku kiyaye wannan alqur'ani, ku rinka yawan bitar wannan alqur'ani. Fa wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, da rantse da wanda ran Muhammad ke hannunsa, lahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha, wallahi shi yafi saurin kubucewa daga jikin mutum sama da raƙumi daga igiyar da aka daura masa. An gane ko? Alqur'ani na da saurin kubucewa daga jikin mutum idan mutum ya haddace shi sama da raƙumin da aka daura wa igiya. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Hadisi na 1010, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi da Umar, Allah ya kare da gare su shi da mahaifinsa, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce inna ma mathalu sahibil qur'an, sanade misalin ma'abucin alqur'ani, mahaddacinsa, ka mathalil ibil mu'aqqala, kamar mai raƙuma ne wanda ya sa musu igiya ya daure. In ahada alaiha amsakaha, In ya ci gaba da riƙe igiyar a hannunsa, to raƙumansa suna nan tsararru. Wa in atlaqaha zahabat, in ko ya saki igiyar a hannunsa, raƙumi nan take yake tafiya. Shi raƙumi dole idan ka sa igiya sai ka riƙe, ko ya ka sake ta to zai jaye, amma kuma ko ya ka riƙe kuma yana nan, ko yaro ƙarami ya riƙe igiyar kuma zai jaye. To sai manzo Allah ke nuna Qur'ani idan kana yawan bi ta sayo da gobe da gobe yana nan, amma in ka ƙyale shi kuwa to wata rana zaka neme shi ka rasa, ko da mutum ya haddace. To don haka hanya mafi tsafta ta kiyaye Alqur'ani shine yawan maimaita shi akai akai. Kuma mutum yana da tsari guda biyu wajen maimaita shi, ko dai a cikin sallah ko a wajen sallah. A cikin sallah sai ka rinka yin qiyamul layli, alal akalli ko shafa'i da wuturi ka rinka yin mai tsawo. Za ka iya kowace raka'a ɗaya izu ɗaya. In ma shafa'i da wuturin ka raka'a uku ne, kaga dai kayi izu uku. To idan kullum kana izu uku a matsayin ka na hafizin Alqur'ani, a kwana nawa za ka sauke? Kwana 20. Kwana 20 ka sauke Alqur'ani. Idan kullum izu uku kaɗai kake. Idan mutum kuma zai yi ƙoƙari a ce kullum zai izu 5 na Alqur'ani, kullum izu 5, to kwana nawa zai sauka kenan? Kwana 12. Kullum izu 5, kwana 12 za ka sauka. Idan mutum na yin sa kenan kamar a cikin ƙiyamun laili, ko kuma in baya a cikin ƙiyamun laili, ya baiwa kansa wata ka'ida a cikin salloli guda biyar ɗin, duk lokacin da aka yi wata sallah to kare tashi daga wajensa ya karanta izu ɗaya. Magana ce ta minti 10, minti 15, in ya yawa minti 20 ka karanta izu ɗaya. A zahar, la'asar, magariba, isha'i. In akwai sallar da kake ganin baka da sarari bayan ta, to sai ka sanya izufin ta ya zanto a wata sallar da ka fi yalwar lokaci. Ka ɗauka bayan sallar asuba za ka yi izu 2 ko izu 3, sannan kuma sauran biyan ka san yadda za ka shigar da su ko bayan azahar da la'asar ko bayan azahar da isha'i, ko dai lokacin da ka ga shi ka fi samun yalwa. In kullum za ka yi izu 5, kaga kwana 12 mutum ya sauke Alƙur'ani. Daga nan mutum na karawa har ya zo ranar da zai iya sauke Qur'ani a cikin kwana 3, wanda yake da himma kuma yake da yalwar lokaci. A taƙaice dai mutum ya kasance ya lazumce shi yana yi. Abinda Qur'ani baya so fashi. In ka yi fashi saboda wata larura, ka ɗauka bashi ka ci za ka biya. In mutum ya ɗauki wannan ka'idar zai samu hutu mai yawa. Tana da wahala kan lazumta ta ko da yaushe tana da wahala, amma dai manzo Allah ce saddidu wa qaribu, ku yi ƙoƙarin saiti sosai wajen bin tafarki kuma ka kusanci hanyar daidai, ko da ba ku zama akan ta 100% ba dai kun kwatanta. To abin da ake son mutum ya dinga na al-muqaraba, ƙoƙarin bin hanya ta daidai. Babu istihbab tahsin as-sawti bil Qur'ani wa talab al-qira'ati min husn as-sawti ko kuma min hasan as-sawti wal istima'i laha. Babu mustahabbancin kyautata murya wajen karatun Alqur'ani da neman karatun Alqur'ani daga wajen wanda yake da kyakkyawan sauti da kuma sauraron sa in yana yi. Wannan babi zai nuna mustahabbancin ababai guda nawa? Ababai guda uku. Abu na farko, ka yi ƙoƙarin muryar ka ta zanto mai kyau lokacin da kake karatun Alƙur'ani. Abu na biyu, in wani Allah ya bashi kyakkyawan murya, yana da kyau ka ce masa da Allah wani ɗan karanta mun Qur'ani, in yana da lokaci ya karanta ma, kuma lokacin da yake karanta kuma ka tsaya ka saurara, kar ka sa shi karanta kuma kai kai gaba. Hadisi na 1011, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsara da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa ma azina Allahu li shay'in, Allah bai taɓa sauraron wani abu ba, ma azina irin sauraron da yake yi li nabiyyin, ga wani annabi cikin annabawansa, hasanin sauti, mai kyakkyawan murya, ya taghanna bil Qur'an, wanda yake rera alqur'ani, yajharu bihi, yana bayyana karatunsa a fili. Wato duk wani dangin abun saurare, ba irin abun sauraren da Allah ya fi so irin ya ji annabin da yake da daddaɗan sauti yana karanta Alqur'ani. Kar ku manta lafazin Alqur'an a nan ba yana nufin lalle Alqur'anin mu wannan ba. Daidai da Attaura a iya kiranta da suna Alqur'an, Az-Zabur a iya kiranta da suna Alquran, duk wani abin karanta in mun ɗauki tsantsan ma'anarsa ta larabci. Amma alqur'ani a matsayin suna, to wannan suna ne a matsayin suna, suna ne na littafin da aka saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ta fuskar ma'ana ana nufin abin karantawa. To abin da Imam Nawawi ke nufi, duk da cewa wannan hadisi na nuna yadda Allah ke sauraron karatun annabinsa yayin da yake rera alqur'ani yake bayyana shi, to wannan baya takaituwa akan annabi, dukkan wani mai daɗin murya da yake rera alqur'ani Allah na sauraron sa. Kun gane? Duk daɗin muryar ka ba lalle ba ne ta kai irin ta wani annabi cikin annabawa, amma gurgurdan daɗin muryar ka gurgurdan sauraron. Wannan saurare kuma Allah ne bai wa kansa sanin yadda yake saurara. Ma'ana azina, ma'anar azina ay istama'a, sauraro, wa huwa isharatu ila ridha wal qabul. Anan Imam Nawawi ya ce wannan isara ce zuwa ga Allah ya yarda da abin kuma ya karɓa kenan tunda har ya saurara. Hadisi na 1012. Wa Nabi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala la, Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzon Allah ya ce da shi, laqad utita mizmaran min mazamir ali Dawud. Hakika Allah ya baka sarewa irin sarewar gidan Annabi Dawud, irin sarewa ta iyalan Annabi Dawud. Abin da yake nufi da mizmar a nan gurin shine daɗin murya, daɗin sauti. Abu Musa al-Ash'ari yana da daɗin sauti, kuma a cikin annabawa Annabi Dawud yana da daɗin sauti. Sai manzo Allah ke kwatanta Abu Musa al-Ash'ari cewa yana da wani nasibi na daɗin murya irin na Annabi Dawud. Ba wai nan yana kamanta daidai muryar Abu Musa al-Ash'ari iri ɗaya ce daidai wa daidai da ta Annabi Dawud ba, a'a, yana da wani nasibi na daɗin murya irin yadda Annabi Dawud yake da nasibi na daɗin murya, amma tsakanin nasibin wannan da nasibin wannan ba lallai ba ne su zanto daidai wa daidai. Kun gane? Laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dawuda. Abin da ake nufi da ali Dawud shi Annabi Dawud da karan kansa, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslimin anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a wata riwaya ta Muslim, manzo Allah ya ce da Abu Musa, law ra'aitani wa ana astami'u liqira'atika al-bariha, ina ma ka ganni ina sauraron karatunka a daren jiya, ina ma ka ganni lokacin da na je na tsaya ina sauraron karatunka. Wato Abu Musa al-Ash'ari yana karatun Qur'ani, so da daɗin muryarsa manzo Allah ya tsaya kusa da shi yana ji, shi ko bai sani ba. Sai ce ina ma ka ganni a lokacin. A riwayar Bukhari da Muslim sai Abu Dawud ce law alim, sai Abu abin Abu Musa ya ce law alimtu makanaka la habbartuha laka tahdira, inda na san kana nan kana ji to da na kyautata karatu matuƙar kyautatawa dan in da maka rai. To a nan malamai suke cewa shin wannan na nufin ya halatta ga mai karatu ya kyautata muryarsa dan mai saurare ko bai halatta ba? Mahallu shahid dai ya halatta. Ka kyautata muryarka dan a ji daɗin zancen Allah, dan a fifita shi akan wani abin saurare da ba shi ba, to wannan lada ce kai, aikin lada kai. Amma idan ya zanto makasudin ka ne hakan shine dan ka samu yaban su, ba dan ka samu jawo hankalin su zuwa ga Alƙur'ani ba, yaban kai ka fi kulawa da shi, to wannan shine riya kuma ta shiga ciki. Ina ba za fahimta. Amma misali in zo in kyautata murya ta zan karanta da ku karatun Qur'ani, in yi ƙoƙari murya ta ta yi daɗi dan ku koya, wannan ba laifi kai ba. Ka yi ƙoƙari murya ka ta yi daɗi dan ɗaliban ka su koya, wannan ba laifi kai ba. Abin da yake laifi shine zanto makasudin yin ka shine dan a yabe ka, ko ya zanto abin da kake din kakala kake yi baka iya ba, kake yin muryar da ba taka ba bisa ga kakale. Wannan kowa zai da daidai ikonsa, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ba a san mutum ya takalluf, mutum ya ƙara maddi da yawa sama da kima, ko ya ƙara gunna ta yi tsawo da yawa sama da kima, wannan duk ba a buƙatar sa. Ka yi dai abin da yake daidai wa daidai yadda za ka iya. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال، daga Bara ibn Azib, Allah shi kare da gare su shi da mahaifinsa, ya ce sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qara'a fil isha bit-tin wa zaytun. Naji manzon Allah a cikin sallar Ya karanta wattini wa zaitun, fa ma sami'tu ahadan ahsana sautan minhu, ban taɓa jin wani mahaluki ba mafi daɗin murya irin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muttafaqun alayhi. Lalle wannan wallahi sahabbai sun more. A ce ka ji karatun manzon Allah. Ai ba ƙaramin abu ba ne. Yanzu ko irin waɗanda Allah bai murya cikin manyan malamai da ake jin su a duniya, a ce gashi ka ji karatunsa kai da shi ba a ƙasar ba, ai zaka ga kana da dai wani kamar ka samu wani uluwus sanad, wato sanadin ka ya zanto kai tsaye daga kai zuwa ga shi wannan malamin ba ta hanyar ƙasar ba, yana da daɗi ai. To kuma ballantana manzon Allah wanda ba za a kwatanta shi da wani mutum cikin mutane ba. Ai sahabbai wato su sun yi wa rayuwa.
Sallallahu.
Wa Nabi Lubaba Bashir ibn Abd al-Munzir radiyallahu an أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من لم يتغن بالقرآن فليس منا. رواه أبو داود بإسناد جيد. معنى يتغنى يحسن صوته بالقرآن. An karbo daga Abu Lubaba, shine Bashir ibn Abd al-Munzir, Allah shi kare da a gare shi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle manzo Allah da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: man lam yataghanna bil qur'ani falaysa minna.
Amin.
Dukkan wanda bai rera alqur'ani ba baya cikin mu. Haka waɗansu malamai suka fassara shi. Waɗansu suka fassara shi da cewa man lam yataghanna bil qur'an, dukkan wanda bai wadatu da alqur'ani ba, falaysa minna, baya cikin mu. Dukkan wanda bai wadatu da alqur'ani ba yana neman waɗansu hukunce hukuncen a wajen qur'ani wanda sun ci karo da alqur'ani, manzo Allah ce baya tare da shi. So ake qur'ani ya wadace ka. Qur'ani haɗe da hadisan manzon Allah su wadace ka, baka neman wani hukunci a wani wuri ba daga cikin su ba, baka neman wata falala a wani wuri ba cikin qur'ani ko hadisi ba. Amma in har qur'ani da hadisi ba su wadace ka ba, to kai manzon Allah nan baka tare da shi. Haka waɗansu malamai suka fassara. Waɗansu kuma suka ce a taganni daga rera karatun alqur'ani. To a taganni din kuma shine kyautata sauti. Mutumin da ya iya murya mai daɗi sai ya ƙi mai daɗi da gangan. Mutumin da ya iya koya inda ya samu malami sai girman kai ya hana ya je wajen malami ya koya, ya tsaya yana yin karatun qur'ani kamar yadda ake cewa wajen na'a ba ana kaza da kai fa'aluna, ya tsaya yana karanta qur'ani da yaren gidansu. Wannan kuskure ne. Ba a san ka karanta alqur'ani da Hausa, ana son ka karanta shi ne da larabcinsa. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Ba a san ka karanta shi da yarbanci da wani yare daban. So ake karanta shi bi lisanin arabiyyin mubin, da tataccen harshe na larabci. Haka ake son qur'ani. Ma'ana karatun alqur'ani da Hausa kamar ya kenan, wato wajen haruffa baka iya furta su yadda suke, baka iya kawo kha a ƙaramin mai ruwa da ita da ka da kana ce musu ka, min sharri ma kalaka, haka Hausa ce wannan. Gha baka iya furta harafin gha sai dai ka ce ga. Baka iya furta harafin ainun sai dai ka ce masa a, baka bambance shi da alhamza ko alu da tashi. Baka iya bambance tsakanin ha, ha ƙarami kenan, da ha, alhamdu da kuma alaihim, baka iya bambanta su tsakanin ha da ha. Kaga wannan da Hausa kake yi kenan. To kuma ka zo rerawar ma daga ji kawai Hausa ce zantsa. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, kaga wannan Hausa ce kawai. Hausa ce tsantsa, baka girmama alqur'ani yadda ya kamata ka girmama shi. So ake ka fitar da haruffa yadda suke a larabcinsu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ko wani abu makamancin haka, daidai da haka ko sama da haka wajen daɗi, haka ake son kai. Na wanda na faɗa misali ne, ba shine makwarar daɗin ba, amma misali ne. Saddidu wa qaribu, ku kwatanta abin da ake so a kwatanta. Ina fata an fahimta. Amma mutum ya zo ya yi karatu irin wannan na Hausa ɗin nan wanda muke yi da gaskiya larura ce wannan. Larura ce sosai da sosai. Idan mutum ya samu malami ya kamata ya koyi karatu sosai da sosai wanda yake da larabci ake. Waɗansu sai su ɗauka ƙaƙala ne, ba yi ƙaƙala ba ne ba. Ƙur'anin ne ya zo a larabci, kuma sai ka hausantar da shi ko ka yarbantar da shi.
Mai da shi fulatanci. Akwai wani bawan Allah da muke karatu da shi, shi baya iya furta harafin sa. Duk sa sha ake ce masa. Inna fi khalqi samawati. To idan mutum yaran an yi an yi koya ya kasa, to kaga wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Sai a ƙyale shi haka, haka Allah ya halicce shi ya kasa. Ba ya malami ya rasa ba, amma akwai wanda inda zai samu malami zai iya. To amma shi yana ganin shi ya haddace Alqur'ani, ya ja fari, ya yi wane ne, ya zama gwani, yanzu ya je wani yana karanta masa wani tajwidi ko wani ahkamun nuna sakina wa tanwini, shi ba zai wannan ba. To kaga wannan girman kai ne kawai. Girman kai ne. Mutum yana da daman ya koya ne ya koya. Da haka sai a kiyaye. Ma'ana ya taganna yuhassinu sautahu bil Qur'an. Kaga ya fassara maka shi. Ya kyautata sautinsa da Alqur'ani mai girma. Hadisi na 1015, wancan na 1014 kenan. Hadisi na 1015. Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala li an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah ya ce da ni iqra alayya al-Qur'an, karanta min Alqur'ani mana. Fa qultu, sai nace ya Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzil, yanzu kai zan karanta Alqur'ani bayan kuma kai aka saukarwa, yo in karanta maka annabi kuma kenan. Qala, sai manzo Allah ce inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ina son in ji shi daga bakin wani ba ni ba. Fa qara'tu alaihi suratan Nisa, sai na faro masa karatun suratul Nisa, hatta ji'tu ila hadhihi al-aya, har na zo zuwa ga wannan aya, fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Abinda aya take cewa fa kaifa, yaya halin mutane zai kasance, idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin, idan kowace al'umma muka kawo mata mai shaidar ta, wa ji'na bika, kai kuma wannan annabi muka zo da kai, ala haula'i shahida, ka zanto mai shaida akan waɗannan al'umman na yanzu, yaya jama'a za su zama a wannan lokaci? Yayin da na zo nan, qala, sai manzo Allah ce hasbuka al'ana, ya ishe ka, ya isa haka. Faltafattu ilayhi, Ibnu Mas'ud ce sai na waiwaye ina kallon annabi, fa idza aynahu tazrifani, sai ga idanunsa suna fitar da hawaye saboda yadda wannan aya ta ratsa shi da ya ji ta daga bakin Abu Musa al-Ash'ari. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. A nan gurin Imam Nawawi yana so ya ce wannan ita ce hujjarsa cewa ya halatta ka cewa wani karanta ma Alqur'ani, kuma idan ka sashi ya karanta kai kuma za ka tsaya nan da manzo Allah ya ce Abdullahi da Mas'ud karanta min in sai ya tsaya. Aka faro tun daga farkon suratul Nisa har zuwa fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, har zuwa wannan aya. Sannan manzo Allah ya ce ya isa haka, ya isa haka. Kaga kenan shi kuma idan wanda ya ce karanta mun ya ce ya isa haka, kuma sai ka saurara haka. To sai mu takaita nan wurin. Wannan kaɗan kenan daga cikin ɓangarori da suke da alaƙa da falalar Alƙur'ani. Sauran ɓangarorin ma tashi a kansu daga darasi na gaba insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Mai tambaya ta farko na cewa ni na yi karatun allo kuma na haddace Ƙur'ani har na rubuta shi. Da Allah ina so karatu na in dinga yin sa da tajwidi da ka'idoji da kuma ƙira'ar Hafs. Don haka a bani shawarwarin yadda zan canza karatun domin dalili kaza kaza kamar yadda ya faɗa zuwa ƙarshe. Abin da za ka yi shine ka samu malamin da ya iya karatun Alƙur'ani ya baka lokacin da zai rinka ɗora maka. Tun da kai ka haddace Ƙur'ani, abu mai sauƙi ne, ba za ka ɗauki lokaci ba za ka iya tajwidi. Tajwidi abu guda biyu ne. Abu na farko tajwidi a ilmance, abu na biyu tajwidi a aikace. Tajwidi a ilmance shine a tambaye ka menene akamun nunu sakina wa tanwin ka faɗa. Idgami da izhari da ilabi da ikfa'i ka kawo harufan kowanne. Kashe-kashen maddi duka iya kawowa. To wannan ba shine mafi muhimmanci ba, duk da cewa yana da muhimmanci, amma mafi muhimmanci shine na biyan tajwidi a aikace. Ta yadda idan kana karatu kana lazantar makarijul huruf da sifatul huruf, ko da idan an tambaye ka kila ba za ka iya kidaya su da hannu ba, amma a aikace kana yi. To wannan shine ke da muhimmanci, kuma ina tabbatar maka dan in za ka gyara karatun ka na Alƙur'ani ka iya da tajwidi, ba ka da buƙatar dogon lokaci irin wanda yanzu fara shigan Kai Allah ya riga baka baiwa ka haddace Alqur'ani din, haka sai kai amfani da wannan damar ka samu malami da yake da yalwar lokaci wanda zai baka, wanda ya iya karatun Alqur'ani, ya koye shi sosai, ya san shi sosai da sosai. Daga cikin Kano Allah ya mata albarka, akwai masana Alqur'ani da yawan gaske da sauransu. Ya danganta kuma lokaci, dan kila ko da wani din yana da ilimin da zai bayar, to kuma lokacin karatun ya danganta daga wani zuwa wani. Amma daga cikin yan uwa misali wanda na san lalle lalle sun san Qur'ani kuma sun iya karatunsa, kaga Malam Nasir Yahaya yana ciki, Malam Nasir Yahaya, Malam Abdullahi Pakistan yana ciki, Malam Muhammad Nazif yana ciki. Dukkan waɗannan sun yi karatu a kulliyatul Qur'an, sun karanta Alqur'ani da kirawoyinsa guda 10, kuma sun yi tsarin karatu irin wanda kai na allo. To da sauran waɗansu yan uwa waɗanda suke ɗaiɗaiku, waɗanda idan ka same su suka baka lokaci, ko shakka babu na tabbatar ina maka bishara cewa ba za ka ɗauki lokaci mai tsawo ba, za ka iya tajwidi. Kawai dai samun malami ɗin shine muhimmi, ya kuma baka lokaci, kai kuma ka lazanci lokacin ka sa kanka za ka yi, insha Allah Allah zai taimake ka. Wannan shi da Allah a faɗakar da mutane domin saboda ba sa daraja malaman Qur'ani kamar yadda suke daraja malaman boko. Wannan ita ma matsala ce da ta shafi da yawa daga cikin al'ummar musulmi, ta yadda ba ma ganin malamin addini da kima irin yadda muke kimanta malamin boko. Shi malamin boko ana ganin shi ne ya cancanta a kula da komai nashi, amma malamin addini ba lallai ba ne a kula da shi. Yanzu idan ka ɗauki malamai guda biyu a gidanka, dukkansu suna wa yaranka irin extra lesson ɗin nan a gida. Ɗaya daga ciki ya zo na karantar da su lissafi da English, ɗaya ya zanto yana karantar da su Qur'ani da hadisi. To kila za ka samu wanda yake karantar da lissafi da harshen Turanci ɗin nan, a iya ba shi 5,000 a wata, 6,000, 7,000 kwanakin da yake zuwa yi. Amma da wuya ka ga wanda zai ɗauki malamin addini yana ba shi daidai da abin da yake bai malamin boko. A aikace abin da kake nunawa shine shi wannan bokon ya fi Qur'ani kima kai a wurinka. Alal aƙalli dai shi ka fi so ɗanka ya iya sama da wancan. To wannan ba ƙaramar hasara ba ce, ba ƙaramar taɓewa ba ce, bai zanto haka za mu gudanar da rayuwar. Shi yasa kuke ganin 'ya'yan ba sa yin albarka, kuma gidajenmu albarkar da ke cikinsu tana raguwa. Saboda mu ne muka ɗauka cewa albarka tana cikin wani abu daban ba littafin Allah ba. Ba cewa mutum kare ya boko ba ko kare ya ilimin zamani ba, amma yadda za ka baiwa ilimin zamani kima da daraja, to kuma ka baiwa ilimin addini shi ma kima da daraja. Ilimin boko da na zamani wannan ilimi ne na gina duniya, ba zai taimaka maka wajen ansa tambaya ɗaya cikin tambayoyin da za a yi maka a kabari. Ilimin addini shine abin da zai baka damar ansa tambayoyin cikin kabari, ka tsira a gaban Allah ran tashin kiyama. Ilimin zamani ribarsa a nan gidan duniya ce lokacin da kake raye, ka yi aiki a riƙa baka albashi a ƙarƙashin wata cibiya ko ka kafa wani kamfani naka, gudanar da rayuwarka cikin tsafta, ka ji daɗi, ka more, ka yi gida, ka yi mota, ka je Ingila, ka je Jamus, ka je Amerika, ka je Dubai. In so kuma sai ka biyo ta Saudiya ka yi umara don ka kankare zunuban da ka ɗauko sannan ka dawo gida. Duk wanda za ka more ka samu waɗannan abubuwa. To kuma amma ilimin addini kuma shine ta rayuwa ta alhayatul abadiyya, rayuwar da take farawa daga lokacin da aka zare rai daga jikinka zuwa lokacin da baya da ƙarshe. To kaga ya kamata mu lura da wannan. Wato dai abin da nake so an kai gare shi ya uwa, mu din a ƙasar Hausa kala biyu ne, ko waɗanda suka fahimci addini a gargajiyance, wato suka ɗauka shi kanshi karatun boko ɗin zunubi ne, koyan kowane harafi ɗaya ma shiga cikin wuta ne da sauran waɗansu abubuwa makamanta haka. Saboda haka za su yi karatu ne na allo tsantsa, ko karatun ilimi mutum baya yi, in kuma ya karatun ilimin to zuwa Iziya ya ƙare, ko risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani daga nan ya ƙare. To wannan kashi ɗaya daga cikin mu kenan. Ko kuma Yan boko zalla, irin wanda Malam Dan Ibi Suleiman wani ke cewa yan boko aƙida, waɗanda su kuma suna ganin karatun addinin ma ƙauyanci ne. Sai ka sa ɗanka ana karantar da shi wani al'arabiyyatul jadida fi Najeriya, wani bani da biba, wanda duk ƙauyanci ne, gidadanci ne, rashin aiki. Sai dai kuma tun da mun gaji abin kamar wata kalca ce tamu, ma ɗan riƙe sama sama a cigaba da yi. Amma dai muhimmi shine wannan boko wanda za a gina duniya. To waɗannan jinsunan mutane guda biyu su suka daƙilar da ƙasar Hausa, suka hana ta ci gaba. Kuma gwargwadon yadda suke da tasiri a rayuwar ƙasar Hausa, gwargwadon yadda ƙasar Hausa za ta yi ta daƙilewa a baya. Ɗan bokon da ba ruwan shi da addini, da mai addinin da ya fahimce shi a gargajiyance, waɗannan su suka kashe ƙasar Hausa, suka sa mabarata suka yi yawa a cikinta, maroƙa suka yi yawa a cikinta, masu tumasanci suka yi yawa a cikinta. Amma daga lokacin da za a farfaɗo mai addini da yake karatun addini, kar ya yadda zuciyarsa ta nuna masa cewa akwai faɗa tsakanin karatun addini da kuma ci gaban zamani. Mai boko kar ya taɓa ɗaukan cewa wai boko kaɗai zai sa a samu tsira ba tare da an garwaya shi da addini ba, ba tare da Allah ya ce annabi ya ce ba. To shi kenan an riga an samu tsira kenan. Dan mai boko za ga bokonsa baya hana shi sallah, baya hana shi azumi, baya hana shi zakka, baya hana shi aikin haji, baya hana shi haddan Qur'ani. Zai yi aikinsa kafin ya fita aikin sa, bayan sallah asuba zai tsaya ya buɗe Qur'ani ya karanta izu ɗaya, izu biyu, gurgurdan yadda ya iya, kuma yana ci gaba da yi. Shi kuma wanda ya karanci addinin, ya yi zurfi a addinin, zai yi yaƙi da jahilci a harkar boko, ko yaya ya kasance ya san wani abu yana kama da ba za a layance masa ba. Wai ka samu mutum ya iya biyan duka kowanne 100% wani abu ne mai wahala. A cikin mutum 1000 kila ka samu ɗaya wanda ya iya komai. Wannan ɗaiɗaiko ne, ba a kiyasi a kan kaso da yake mafi karanci cikin jama'a, shi ne wanda zai iya wannan. Amma lallai ya zanto ka zama ka ƙware a boko, ƙwarewa mai yawan gaske, ka yi zurfi a karatun boko, ka faɗa da ba wai samun takardar shaida kaza ba, ka san abin a ilmance ana tattauna da kai, za ka iya kare kimar takardar shaidar ka. An tattauna da kai an ce wannan degree holder ne, to a tabbatar degree holder ne kan wannan abin da ya karanta ya san shi. Ya an ce kaza ne, kaza ne, duk abin da ka karanta ya zanto eh ba ka shakkar a tattauna da kai a kai. To kuma amma tare da haka kuma kana lura da addininka, kana da riko da addininka. Kaga wannan ake buƙata. Amma dai abin da wannan dan uwa ya faɗa, wannan shine galibin abin da yake faruwa. Wato zaka samu cewa in aka ce yara suna makarantu biyu, ta boko da safe, ta islamiyya da yamma, to ta boko nan fa ita iyaye suke bai muhimmanci sama da ta islamiyya. Ba a yin tafiya dan an yi hutun islamiyya ba a yi hutun boko ba, amma da an yi hutun boko ba a tuntuɓar malamin islamiyya. In yara za su yi tafiya tunda dai ana hutu, to wannan dama shi ne karatun. Shi yasa duk masu karatun islamiyya za su gama karatun suna samun gibi an yi hutu a makarantun boko. Amma ba lallai ba ne ba dan an yi hutu a makarantun boko su ko a makarantun islamiyya kuma su malaman boko su ga yara ba su je ba. Sai an yi tafiya da su tana yi hutun islamiyya. Kaga wannan na farko kenan. Na biyu, kimar malamin da darajar malamin. Idan za a koyar da boko kana nemo wanda ya iya ya kware, amma idan kana neman wanda ya karantar da addini sai ga ba sai an nemi wanda ya kware ba, kawai kamar dai ana neman wanda zai gadin yaran dan kasi faɗa. Sannan na uku, abin da za a baiwa shi malamin boko, za a gan shi ya zo a cikin mutunci, yaran kuma suna kimarsa, suna kimanta shi. Amma malamin addini din yaran ba sa ganin shi da kima, saboda suna ganin yadda iyayensu suke mu'amalantar malamin, suna ganin yadda suke darajar malamin. Sannan saboda abin da wancan malamin boko yake samu, shigarsa za ka ga tafi kyan shiga sama da wancan malamin addini. Haka fes fes, haka cikin tsafta, malamin addinin kuma idan shi duk da kwansa. Dan ya hayo keke tun daga wani wuri mai nisa kafin ya zo GRA ya karantar da yara. Dan ana hazo dukkan sa ya rikice gaba ɗaya. Saboda haka da ya zo sai ga ba dai kwarjini tsakani da Allah. To waɗannan ababai ba wai na dariya ba ne ba, ababai ne na yaya za mu gyara su. Ya za mu nuna ƴaƴanmu kimar littafin Allah shine Alƙur'ani? Ya za mu sanar da su albarkar da ke cikin Alƙur'ani? Bambanci tsakanin mutumin da ya Qur'ani da wanda bai iya ba. Bambanci tsakanin gidan da ake karanta Qur'ani da gidan da ba a karantawa. Bambanci tsakanin wanda ya kware da wanda bai kware ba cikin Alƙur'ani. Ya za mu cusa wannan aƙidar a aikace ƴaƴanmu su fahimci haka? Suna boko suna arabiyarsu, suna boko suna Na mutunta addinin shine mutunta mai karantar da addini. Idan har ka ɗauka malamin addini baya da mutunci, to abin da kake ɗauka shi addini ne baya da mutunci. Da haka sai mu auna wannan muga sauran mutane ya muke mu'amalantar su. Muna girmama mutum ne ta fuskar mu'amala gwargwadon abin da yake hannunsa. Wani yana da kuɗi sai mu girmama shi don kuɗi, wani yana da mulki sai mu girmama shi don mulki, wani yana da mukami a cikin gwamnati sai mu girmama shi don wannan, wani yana da addini sai mu girmama shi don wannan. Amma da yanzu to girmamawar mu da sauran ta fi wanda za mu girmama addini, abin da muke nufi da kuɗin da mulkin da siyasa da mukami duk sun fi addini. Haka muka ɗauka. Ko da mun faɗi kishiyar haka, ayyukanmu ne da gobe sun kare mu. Ayyukanmu ne da gobe sun kare mu. Kuma a nan gurin da ke so in ce, su kansu waɗanda suka karanci addini su daina ɗaukar kansu a cikin jama'a a matsayin kaskantattu kawai don sun yi karatun addini. Waɗansu ɗin sai ga kamar ma kunya suke ji su sun karanta addini, ko baya son ya faɗo wani tarihin sanada na yayi karatun addini, ko so yake a dan ana hira a ce kaza da kaza yayi. To wannan shirme ne, ka faɗa abin da kai, ka ɗauki kanka da ƙimar ka da daraja. Idan baka baiwa kanka daraja ba, wanda zai baka daraja. Wa man la yukarrim nafsahu la yukarrami. Duk wanda bai mutunta kansa ba, wanda zai mutunta shi. Ɗaya kenan. Na biyu, ya zanto malamin addinin kar ya ɗauka karantarwa kamar irin wannan ita ce sana'a. Yana da wata sana'a da yake cin abinci da ita, ko mun yaya take, ko mun kashinta, yana da wata sana'a. Amma karantarwa irin wannan ta karantar da addini ba ita ce hakikanin sana'ar ba. Wannan wani wajibi ne a addinance da ya ɗaukan wa kansa. Yana yi ba dan abin da mutane za su bashi ba, su bashi kas su bashi ruwansu. Zai yi wannan abin gwargwadon yinsa, iyayensa. Amma yana da wani aiki da yake, ko aiki a gwamnati, ko aiki a wani kamfani, ko wata sana'a tashi ta karan kansa, ko wani kasuwanci da yake shi da kansa, ko da waɗansu 'yan uwansa, abokanansa, amintaccensa, aminansa da suke taimakawa suna yi tare, yana samun wani abu. Na uku, kar ya ɗauki buƙata wadda tafi ƙarfin kansa. Duk waɗannan ababai idan malamin addini ya riƙe su ya kwatanta su, sai ya rayu cikin salama. Salama. Abin da ka gani a wurin wani, kar ka ce dole sai ka samu. In ka samu, fa biha wa ni'mat. Wannan falalar Allah ce. In ka rasa, kar ka ɗauka kai kaskantacce ne dan ka rasa kaza. Dan baka hau mota irin ta wani ba, ba nuna ka zama kaskantacce. Dan baka yi gida irin na wani ba, ba nuna ka zama kaskantacce. To idan ka ɗauki addinin da mutunci, to sai ka ƙara baiwa addinin mutunci. Wato shi mutumin a karan kansa wanda ya karanci addini akwai wajibinsa. Su kuma jama'a wanda yake raye a cikinsu akwai wajibinsu. Su su yi nasu wajibin, shi ma ya yi nashi wajibin, to shine sai abin ya gyaru. Dan ta iya yiwuwa wani lokacin ka samu mutanen suna ƙoƙarin mutunta nasu wajibin a wani lokacin, duk da ya fi zama kaɗan, amma mutumin shi kuma bai mutunta kansa ba. To kaga babu yadda za a yi kuma mutunci ya same shi. Idan rashin mutunci ya kai gare shi, sai kai ya taɓa addinin da yake kira zuwa gare shi. Ba a cewa mutum ya zo don yana karantar da addini ya zama mala'ikan da baya kuskure, amma so ake ya zanto in za a lissafa mutane 10 da suka fi kowa kirki a unguwarsu, shi ma dai a sa shi a ciki. Amma in za a lissafa 100 cikin wanda suka fi kowa kirki, shi sannan ya zo na 101, ba yadda za a yi da'awarsa ko karantarwarsa ta tasiri. To wannan dai shine abin da yake wajibi, wato mu riƙa ji a cikin mu cewa girmama mai karantar da addini, ko gare mu, ko ga 'ya'yanmu, ko ga matanmu, wani ɓangare ne na girmama addinin mu. Mutunta shi ɓangare ne na mutunta addinin mu. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Sannan mu nuna wa 'ya'yanmu haka dan su ga mutuncin abin da yake yi. Wannan ba ƙaramin wato ainihin abu ba ne ba. Allah shi mana gaban katar. Sai mu takaita akan haka. Lattin sallar da na riƙa yi kwana biyu ya bani damar in fahimci akwai buƙatuwar tabarma, ina ga a wuraren nan inda jama'a suke zama, tabarman kamar sun ragu ba kamar da ba, tun da an daɗe ana amfani da su. Kuma ina ga cikin mu duk wanda Allah ya baiwa baiwa, bai kamata a ce mun yi sakaci ba, kamata muna rigengeniya wajen aikata alheri. Za ka ga ko yaya ka zo sallah a makare, za ka ga tabarmun sun kukkulle. Shi yasa galibin mutane sun saba ma sai dai su zo da darduma guda ɗaya. To amma idan ka zo da darduma kullum kana ɗaukar ta, idan ka so katuwar tabarma ka kawo, wani ya so ya kawo, wani ya so ya kawo, to kaga wannan wani abu ne da zai taimaka. Duk wannan ɓangare ne na nuna cewa eh, wato mun ɗauki abin da muke yi da gaske, ba mun ɗauka ba ne ba ya yi ko ba zai yi ba. Gwargwadon ɗaukar ku da gaske fa, gwargwadon ɗaukar ta da gaske. Gwargwadon ɗaukar ku lako-lako, to fa gwargwadon ɗaukar ta ne ma lako-lako. Amma Dai tabarma bai kamata ta gagare mu ba idan an dubi yawan mu da yadda Allah madaukakin sarki ba mu motoci barkatai da suke zuwa kala kala. Duk wata motar da ake yayi, alhamdulillah, tana zuwa wajen karatu. Kuma tabarma sallah sai ta gagare mu. Ya kamata mu ji tsoron Allah jama'a. Ya kamata mu rage alheri wa fi zalika wal yatanafasul mutanafisun. Insha Allah kafin sati mai zuwa ga wani ya kawo ɗaya, kamar da manzo Allah ce tasaddaqa rajulun bi dinarihi bi dirhamihi bi sa'i ta'amihi. Wani ya kawo 10,